Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin ido ba ido ba ne. Babi na 64. Abokan nishaɗi. Kar ku manta da ajiye mana comments, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe, domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu. Sai ya ja wani dogon tsaki. Abin da ya ja hankalin Jabir kenan, sai a sannan ya fahimci ba ma fahimtar bayanin nasa yake ba. Ya kai idanuwansa inda Ja'afar ɗin ke kallo, sai a lokacin ya gane abin da ke faruwa. Cikin taƙaitaccen lokaci Jabir ya kare masa kallo, hatta zamansa bai zauna properly ba. Kamar wanda taushin kujerar bai masa ba. Amma da alama duka bai fuskanci hakan ba shi. Gimtsa dariyar da ke son ƙwace masa ya yi, ya buɗe baki zai yi magana daidai lokacin Ja'afar ɗin ya dunƙule hannunsa. Ya buga a hannun kujerar da yake a kai. "It can't," ya faɗi yana miƙewa zumbur, ya taka a hankali ya fito daga inda yake ya nufi wajensu. Cikinsu ba wanda ya san da wanzuwarsa. Daidai sanda saurayin ke ƙoƙarin miƙa mata tissue ganin ta rufe bakinta atishawa na son fita. Ido huɗu suka yi da Ja'afar da ke tsaye a kansu. Yana goye da hannuwansa a ƙirjinsa, ya zuba masa wannan idanuwan nasa da ke saurin ladabtar da kowa. Wasu kibiyoyi da bai san suna fita a idanuwansa ba na ta spark. Sosai kallon da yake masa ya dake shi, ya kuma yi masa kwarjini. Sai ya janye tissue ɗin bakinsa na suɓucewa da cewa, "Lafiya?" Cikin fargaba tare da tunanin ƙila matar aure ce kenan. Tunanin da bai zo ransa ba sai a lokacin. Maganar da ya yin ta sa Maimunatu ɗaga kanta suka haɗa ido. Sai ya mata inkiyar ta tashi ya gaba. Ta miƙe tana sake saƙale jakarta ta biyo bayansa. Kafin su iso, Jabir har ya miƙe ya bar masu seat ɗin. Dariya kamar za ta kashe shi, ya koma inda ta taso ɗin. Sai dai ko da hakan shi ma ya taya ji ɗinsa kishin da yake ta ƙaryata kansa ba shi yake yi ba. Ya dubi matashin, "Ku dinga hankali da matan mutane." Ya faɗa yana jifansa da wani kallo mai kama da harara, don shi ɗin dama ya fi Ja'afar magana. Shi ɗaya ya dinga ƙuncin rai, ya ja tsaki ya fi a ƙirga. Ita dai ba ta shi take yi ba, har awannin da suka rage musu ya cika jirgi ya yi landing a Lagos. Cunkus ɗakin tsumma. Tun saukarsu Lagos ba su samu zama sosai ba. Idan motar kamfani ta zo ta sauke su tun safe sai dare. Wannan ya ba wa su Maimunatu damar yawo sosai cikin garin Lagos. Jabir ya sa wata mota daga kamfani musamman take zuwa. Duk sanda suka gama shirinsu, ta ɗauke su ta yi ta zagayawa da su wuraren shaƙatawa kala daban-daban. Ya tura musu kuɗi ta akawunt ɗin Fatima, ga kuma bandir da jiya ya ajiye mata ita ma. Ba su da wata matsala ta komai, duk yacce Maimunatun ta yi tsammanin ba za ta ji daɗin tafiyar ba sai abin ya zo mata akasin hakan. Ta ji daɗin garin fiye da zatonta, sun yi yawo sosai. Haka nan Fatima ta musu siyayya mai yawan gaske, musamman Maimunatu da bata zo da wasu kayan ba. Sai dai kuma ita Fatiman kusan duka ƙananun kaya ne siyayyar nata. Sai sakakku da za ta iya fita da su cikin gari. Don haka Maimunatu ta ware kowanne jaka daban. Waɗancan da take jin ba za ta iya fita da su ba da kuma waɗanda za ta iya sakawa. Duk yadda garin ke mata daɗi, amma ba ta mance da lissafin lokacin komawarsu makaranta ba. Sun yi waya da Afra ita ma tana sake tuna mata. Allah ya nuna mana, amma ba na gida ma, muna Lagos. Kuma ban ga alamun dawowarmu ba. Dariya sosai Afra ta sake. Wannan abu ya yi min daɗi, tsuntsun soyayyar ya fara sauka kenan. Honeymoon aka tafi ne? Kamar tana gabanta sai ta saki harara. A'a, Milkmoon aka tafi. Tare fa muka tafi da Amna har da su Fatima. To sai me?
Bikin magaji na hana na magajiya ne? Amna ina ruwanta, za ta fi kowa son a ba wa dadinta kulawa. Fatima kuwa na tabbatar sai dai ta taya ki, kuma na san ba ɗaki ɗaya kuke ba. Ki dai zauna garin kallon ruwa kwaɗo ya yi miki ƙafa. Allah ya shirye ki Afra, gwara Hajja ta yi miki aure ta huta. Wallahi ko gara a aurar da ni a huta, idan ba haka ba. Ba a kunne na za ki ƙarasa wannan zancen naki ba, ya girmi kunnuwana, sai ta datse wayar tana dariya. A hankali ta aje wayar a gefenta. Ki tsaya dai kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Wai me yasa kowa maganarsa kan Ja'afar ne, kowa kusan abin da yake faɗi mata kenan idan irin wannan zancen ya haɗa su. Sai ta sauke ajiyar zuciya, idanuwanta na hango mata kalar soyayyar Ja'afar da Fatima. Wata irin soyayya mai nuna zallar kulawa da kuma shaƙuwa. Ita kanta abin yana burge ta, sau tari idan ya kira ta bayan ya fita tunda yawancin lokuta suna tare, sai ta yi kasake tana sauraron kalar hirarsu. Ta fahimci ita kanta Fatimar ta gano kalar zamansu, don wani lokaci ta taɓa cewa da ita, shi namiji da kike gani, babu abu mai sauƙi wajen sarrafawa irinsa. Sau tari dama suke nema ko jira ka ba su, mijinki ko? Astagfirullah. Soyayyarsu ta daban ce. Duk sanda suka tashi nuna wa mace soyayya za a sha mamaki. Sai dai suna da wani irin aji da kamewa wanda zai sa ki gaza fahimtar inda suka dosa. Ajiyar zuciya ta sauke tana gyara kwanciyar rubda cikin da ta yi saman kujerun falon. Amna na ɗaki tana bacci. Ƙarar security na jikin ƙofar ta ji, kafin kuma ta ankara an murɗe handle ɗin an turo ƙofar. Sai ta ɗaga kai da sauri don ganin wanda ya shigo ɗin, saboda ta san wannan ba shi ne lokacin dawowarsu ba. Za ta iya cewa tun zuwansu tsawon kwanaki 8 yau sau uku kawai suka haɗu ita da shi. Tun kafin ya saki handle ɗin idanuwansa ke manne a kanta. Wata gawun ce a jikinta ta wani material mara nauyi. Wannan ya sa kwanciyar rubda cikin da ta yi ya bayyana mazaunai da ƙugunta sosai. A hankali idanuwansa suka kai ya lumshe idanuwansa, tsigar jikinsa na zubawa. Sannan ya soma takowa cikin ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. Tuni ta miƙe ta zauna kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Ita kam dawowarsa a yanzu kamar takura ce a wajenta, dole sai dai ta koma ɗaki ta yi ta zama. Sannu da zuwa, ta faɗa a hankali tana miƙewa tsaye duk da bata ji ya amsa ba. Taku biyu ta yi, ta ga ya babbake gaba ɗaya hanyar wucewarta. Idanuwansa a kanta, yau ɗin kallonta tsakiyar idanuwanta yake kansa tsaye. Ya karkatar da wuyansa gefe ɗaya yana son hukunta ta da idanuwan kamar yadda ya saba. Zan wuce, ta faɗi muryarta na ɗan rawa. Saboda jiki da zuciyarta da ta ji sun fara amsawa. Idan na ƙi fa, ya amsa mata yana haɗa fuska. Mamaki amsar da ya bata ta bata, sai ta ɗan tsuke bakinta kaɗan kafin ta sake shi. Idanuwansa suka kai ya sake jin wani abu na sauka a duka sassan jikinsa. Yana kuma gauraya da gajiyar da ya kwaso. Ƙara taku uku ya yi ƙwarara sai ga shi a gabanta. Jikinsu na gogayya waje ɗaya. Kafin ta ƙara wani tunani ya sanya hannuwansa ta baya ya ɗora su saman mazaunanta. Take a kuma lokaci guda kowanne numfashinsa ya fara barazanar ɗaukewa na wucin gadi. Namiji ne shi tsayayye, ita kuwa mace mai rauni. Wannan ya sa ta gaza tsayuwa a muhallinta ta faɗa jikinsa gaba ɗaya. Kafin ta samu ta fusgo numfashin nata, ta fara ƙoƙarin raba jikinta da nashi. Amma ta yi latti don ya zagaye bayanta da hannuwan nasa gaba ɗaya. Ji yake yi kamar ana jan jininsa da na'urar lantarki mara zafi. Gudun zuciyarsa ya fara rawa. Hope ba da irin wannan kayan kike fita ba, ya yi maganar yana ɗaga ta daga jikinsa.
Muryarsa na wani irin fusga, kamar za ta narke a wajen haka take ji. Kanta a ƙasa ta gyaɗa masa kai. Fiye da rabin hankalinta yana kan ƙofar ɗaki, kada Amna ta fito. Ilai kuwa sai ga ƙarar buɗe ƙofar ɗakin, ba tare da ya juya sashin ba ya ja da baya ya silale saman kujera. "Haɗa min ruwan wanka," ya ba ta umarni karo na farko kenan. Don da kansa yake haɗawa. Kamar ƙafafuwanta ba za su iya ɗaukar ta ba haka ta ja su ta yi ciki. A jikin bangon toilet ta jingina bayanta bayan ta kunna ruwan tana jiran na ɗumi ya sauko. Kowanne sashi na jikinta ya zama weak. Wai me yasa irin hakan ke faruwa da ita? Tuno wannan ƙamshin nasa yana ratsa fatarta lokacin da ta isa ga jikinsa. Kawai sai ta goya hannayenta a ƙirji tana matsa jikinta waje guda kamar mai jin sanyi. Ta gama haɗawa, ta juyo ta kama handle ɗin da nufin buɗe ƙofar sai aka riga ta shigowa. Ja'afar ɗin ne. Sanye da riga da wando fara ƙal da singlet ɗinsa kamar ba a sanya wa jiki ita ba. Ya cika ƙofar, ya kuma taho gaba ɗaya. So babu wani space da za ta raɓe shi ta fice. Dole ta janye da baya har ya shigo, idanuwanta na kallon ƙasa. Don ba za ta iya kallon shi a haka ba, tsoro yake ba ta. Gaba ɗaya dantsensa wasu irin muscle ne da ke nuna yadda ya ƙware wajen motsa jiki da kuma ɗaga ƙarfe. Ta ɗauka zai janye mata ne sai ta ji ya maida ƙofar ya rufe, ya kuma fara zare singlet ɗin da ta yi saura a jikinsa. Da saurinta ta ƙara gaba tana yunƙurin buɗe banɗakin, sai dai ya saka lock a jiki. Ta saka hannunta za ta murza ta buɗe, ta tsinci husky voice ɗinsa na mata gargaɗi. "Kar ki sake ki buɗe ni, I'm taking bath." Tashin hankali, sai ta ja da baya ta sake jingina da bangon. Zuciyarta na wani irin bugawa cike da tsoro. To wanka zai yi, ita ma wankan aka ce masa za ta yi? Tsoro ya sake kama ta. Ta rasa a wanne side za ta tsaya ba tare da ta ga kominsa ba. Kowanne sashi na banɗakin gilas ne da zai baka damar ganin abin da ke faruwa a kowane ɓangare na banɗakin. Ko ta juya ma gabanta glass ne, idan kuma ta ce shi za ta fuskanta ba, ina ba za ta iya tsayuwa gabansa ba ma. Sai ta rintsa idanuwanta gaba ɗaya hawaye na taruwa a cikin idanuwan nata. Rufe idanun nata ya ba shi damar kallon ta son ransa. Ba abin da yake fuskarsa irin ƙirjinta da ke cike sosai. Komai nata a cike. Sometimes ba abin da take nuna masa illa lokacin amarcinsu, wato shahidarsa. Tana tuna masa abubuwa masu yawa tattare da ita. Ko a yanzu sai yake gani kamar ita ɗin ce. Rataye wandon ya yi, pant na maza ne kawai ya rage a jikinsa. "Miƙo min sponge." Kamar ya mata tsawa a tsakiyar kanta haka ta ji. Ta yaya za ta iya buɗe idanuwanta ta kalle shi a haka? Sake maimaita mata ya yi sai ta fara tattakawa a hankali tana lalube ba tare da ta buɗe idanuwanta ba. Ƙaramin murmushi ya ƙwace masa ganin ta saba hanya. Tana ta lalube har eriyan da yake tsaye sai ya zuba mata ido ya rabu da ita. Bai ce mata komai ba har zuwa sanda ta damƙi hannunsa. Saki ta so yi da sauri, amma cikin zafin nama ya riƙe ta. Ya kuma janyo ta cikin jikinsa gaba ɗaya, ya mata rumfa da yalwataccen ƙirjinsa. Ya kuma lulluɓe ta da tattausar fatarsa. Matse ta yi sosai cikin jikinsa, wani numfashi mai nauyi yana ƙwace masa ba tare da ya shirya ba. Wani irin body contact ya samu da ita, irin wanda bai taɓa ba. Tudun mazaunanta ya taɓa sashe mafi kima a jikinsa. Shi kansa bai san yadda aka yi ba, ya tsinci leɓɓansa saman nata.
Yadda ya zace su haka ya same su. Da wani irin ɗumi da kuma sulɓi don ba zai ce taushi ba. Abin da ya sake taɓa shi kenan sosai ya kuma haukata shi. Sai ya yi amfani da harshensa ya buɗe bakinta sannan ya zura harshen a ciki. Wani irin kiss da ya jima da kashe su a duniyarsa ya dinga bata. Yana fiddo da numfashin shi ita ma tana fiddo masa da nata numfashin. Abin da ya sake haifar musu da wani irin ɗimuwa gaba ɗayansu. Gaba ɗaya ta gama ruɗewa, jikinta duka ya ɗauki rawa kamar wacce zazzaɓi ya kama. Wani irin baƙon yanayi ne da bata san da shi ba, bata kuma taɓa kawowa zai riske ta ba. Ta sanya hannunta ita ma gaba ɗaya ta kama kansa ta riƙe tana son janye shi daga fuskarta. Sai dai ba ta da wannan ƙarfin, ta rasa yadda za ta raba shi da kanta. Kamar ma sake shige mata yake, kawai sai ta saki hawayenta suka soma zuba sosai. Danshinsu ya taɓa fuskarsa ya kuma sanya a hankali komai ya fara sakinsa. Ya zare bakinsa a hankali yana kuma dawowa cikin hayyacinsa. A nan ya tuna mai ya aikata. Tsananin ƙarfin hali irin na namiji sai ya haɗa fuskarsa bayan ya janye ta still yana duban ta. Na tsane su kuma na faɗa miki. Duk sanda kika sake min kuka irin hukuncin da zan miki kenan. Sai ya matsa a hankali ya buɗe mata ƙofar yana duban ta. Buɗe idanuwanki. Kasa buɗewar ta yi, shi wai ba zai fuskanci halin da take ciki ba. Na ce ki buɗe idanuwanki ko na sake hukunta ki ɗin ne? Jan haka ya sa ta buɗe idanuwan nata a hankali, tana ganin ƙofar a buɗe ta taka da hanzarinta. Kamar zai sake kama ta ta fice. Gaban sink ya tsaya ya dafa hannayensa yana jin yadda mararsa ta riƙe sosai. Wani abu da ya yi fama da shi shekarun baya kafin aurensa da Shahida.
Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya, Za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592,